Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Tuni na zo ne kawai mu amfanar da juna, ba na zo karantarwa ba ne. Zo ne mu yi abin da suke kira al'akh warrad wal ata hatta yastafida al-ba'd min al-ba'd litakamul at-ta'allumi wan numuwi. A wannan rana ta Litinin, 8 daidai ga watan Shawwal, watan ƙaramar sallah, yau sati ɗaya kenan da ƙaramar sallah, 1446 bayan hijira ta Annabi sallallahu alaihi daga Makka zuwa Madina, kuma cikin baka 7 daidai yau ga watan huɗu, wato watan Ibril ko April da suke kira Nisan, 2025. To makasudi na da zaɓen wannan manzuma ta al-Imam Shatibi, zai ba mai ba ne a karance shi gaba ɗaya. Baiti 173 ai ba zai karanta a ba ma a sati ba, inda za ka yi karatun keke da keke, inda ba karatun cin kuma za ka yi ba. An kuma ba masu haka. In za mu ɗauki baiti ɗaya mai sharhi, khalas, sai buɗe maka ƙofofin abin da za ka ji. Amma karatu shartar har shine karatun cin kuma, to ba daidai ba ne. Da haka ne makasudi na kafin malam ya fara jawo mana baitocin suna yi muqaddima. Haka na kasa karatun kusan gida uku ne. Farko tukun, wane ne al-Imam Shatibi? Saboda cewa kai al-manzumatu Shatibiyya, farko tukun mecece manzuma? Manzuma sabanin mansura ne. Akwai karatu wanda yake manzum, akwai wanda yake mansur. Al-manzum abinda ka tsara shi shine baiti wanda ke da kafiya, wannan shine manzum. Sabanin al-mansur, mansur kaga shine kamar ka ce karatun zube, prose the poetry, so da bambanci tsakaninsu. To kuma waɗannan baitoci na shi al-Imam Shatibi, subhanallah, suka ce ba a sami gaskiya baitoci irinsu ba ta fuskar wato waƙe ƙur'ani, ka gane ko, da kuma karantar da ƙira'at kamar da Ibn al-Jazari ya faɗa. Saboda kamar da na gaya mu, kafin mu je ga karanta baitocin, mu samu koda baitoci 20 ko sama da kaɗan cikin lokacin da kuka haddade. Za mu fara da farko tukun, wane ne al-Imamu Shatibi? Ash-Shatibi shine ainihin wato Abu Muhammad. Abu Muhammad abu ne mai kyau kullum ya zama kana da alkunya, muhimmin lamari ne. Larabawa abu ne ya shahara gare su, mutum ce da shi ne abuwa ne da kuma umuwa ne umuwanci, saboda ai nasaba ce ai. Kowannen ku ya kamata ce abuwa ne. Ni dai kan ne Abu Asim, wa antum? Abul to kaifa abuwa tabarallah, wa antum? Tayyib. So abu ne muhimmin gaske, ai nasaba ce. Wa huwa alladhi khalaqa min al-ma'i basharan faja'alahu nasaban wa sihra wa kana rabbuka ish qadira. To abu ne muhimmi ƙwarai da gaske. Saboda sunan shi mu fara da shi, shine Abu Muhammad Al-Qasim ibn Firra. Firra, Firra suka ce da yaren Asbani ne, na nufin al-hadid, liquwwati wa lisalabati hifdhihi wa ilmihi. An gane ko? Ibn Khalaf ibn Ahmad ar-Ru'aini, an danganta zuwa ga kabilar Ru'ain. Suka ce yani batsani ne ana zo Ru'ain, daga cikin kabilun Yaman ne, al-Aqyal. So asalinsa ba Yamani ne, amma kuma aka haife shi a Andalus, precisely a Shatiba. Shatiba za ka yi mamakin da suke rubuta suna X suke sawa, X A Amma Andalus ne. La'alla suna ganin sun haka ne saboda su batar da athar na rayuwar musulunci a wannan yanki. Ad-darir makaho ne, abinda zai ƙara maka mamaki kenan. Kana makfufan, amma da wannan abin mamaki, baiti 1173, wa ma zalika kana dariran ya rab. Sannan suka ce ahadu a alamil qarni sadis, yana cikin fitattun malamai na ƙarni na shida. An haife shi ne a shekara ta 538, shi al-Shatibi. Kuma an haife shi ne a Shatibi kamar da muka ji, ya rasu a shekara ta 590, dududu shekarun shi 52 ne bar duniya. Amma ka duba, kusan kamar shekarun Imamu Shafi'i ne, 54 Shafi'i bar duniya. A ga yana yaro comparatively. Imamu Shatibi wato ran Lahadi 28 ya rasu a Jumadal Ula kamar da muka ji. An gane ku. Wannan mahaifar shi kenan, Shatiba. Kuma kamar da na faɗa, Shatiba na daga cikin manya-manyan biranen Al'andalus. Ya ce fas'al balansiyatan ma sha'anu mursiyatin wa aina Shatibatan amma ina jayyanu, ji Abul Baqa'ir Randi da yake marthiya na hasarar da muka gamu da ita a wannan yanki. Yanki ne wanda musulunci ya shekara 840 a wata ruwaya. Duk cikin mamalik da muke da su, baka da Masar da ta daɗe irin mamlakar Banu Umayya wato a Andalus. Amma bil munasaba har kwanaki nake kalubalanta wasu matasa yan ƙwallo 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 ƙwallo. Na ce da su, da Allah wa zai gaya mini ma'anar Seville? Amma Sevilla Football Club sai kowa ya sani. To kawo kun san Sevilla Football Club, amma ba ku san Sevilla nan ainihin daga Seville ba ne. Seville kuma ina ne? Ishbiliya. Ishbiliya ne. Garin Al-Mu'tamad ibn Abbad, Abubakar Ishbili. Ina nufin daga manya-manyan garin na malamai misali. To haka Shatiba gari ne mai albarka na aka haifi Imam Shatibi. Malamai sun fi dubu nawa da aka kyankyashe a wannan yankin. In ka ce Iberian Peninsula, Portugal da ainihin Isbaniya, Spain, da kuma kudancin Faransa. Tun shigowar Abdurrahman Dakhil, kar mu tsawaita a wannan ɓangaren. Almuhim, ana aka haife shi a ainihin Shatiba. Ibn al-Jazari yana faɗa game da al-Imam Shatibi yake cewa, waman waqafa, ku ji maganar al-Jazari, waman waqafa ala qasidatihi, duk wanda ya karanci qasidan Imam Shatibi, alima miqdara ma atahu Allah, zai san gwargwadon abin da Allah ta'ala ya bashi. Atahu, lamirin waye wannan? Shi Shatibi, abin da Allah ya bashi, wato fi zalika khususan lamiyya, yace musamman lamiya da ya rubuta. Kaga ai lamiya ce ai. Bada'tu bi bismillahi fi nazmi awwala tabaraka, ai lamiya ce, mau'ila muhalhila, lamiya kenan. Rawi din lamun ne, ba ainin wato ainin ka ce daliya ba, la la la, lamiya na da yawa ai, na da yawa misali. To shine yake bayani game da wannan bawan Allah, yace lamiyar da allati ajaza al-bulagha'u min ba'dihi an mu'aradatiha, la'allahu yubaligh, wanda masana balaga sun yi ƙasa a gwiwa wajen kwaikwayon ash-Shatibi. Kuma Allah gaskiya ne, rumuz ɗin saka sun ishi ka mamaki, rumuz harfiya, rumuz al-kalamiyya, kuma makaho, la ilaha illallah. To wannan kenan a taƙaice game da ash-Shatibi, abinda ya faɗa game da shi a taƙaice kenan. A Masar ya rasu, fitaccen mutum ne, makarancin Ƙur'ani, hafizi, mutqini, ba zan ce muqri'i ba, amma dai ƙari'i ne, dan da bambanci tsakanin biyun. Aqidarsa ba ash'ari ne, ya ce Allah ash'ariya ne, Lakin idan mutum ya zo mana da fa'ida ba sai mu ɗauki wa fi kulli qawlin mustahilun wa ja'izu da o kulli qawlin inda qawli Muhammadin fama aminin fi dinihi kal mukhatiri. In ka zo sai mu ɗauka, in magana ta shiga kwana sai mu aje ta gefe. Wannan kenan. To ita kuma ash-shatibiyya kamar kai ne ba Kano ka ce alkanawiyat, al-zakzakiyat, al-kashnawiyat, al-barnawiyat wa haka. Mana baitoci da aka danganta zuwa ga me al-Imam Shatibi, adadin su kamar da na faɗa baiti 1000 ne da ɗari nawa? 173. Haka ya faɗa a cikin baiti na 1161, gab da ƙarshen baitocin ya ce wa abiyatuha alfun tazidu thalathatan wa ma'ami'atin sab'in zuhran wa kummala wa kummala. Ya baka wato totality na stanzas da yake da su a cikin waɗannan kenan. To kenan ka karanta su a cikin zama ɗaya tashi ɗaya, ganin bantan wambai ne, in ji Bahaushe. To sannan kuma yani baitocin suna da albahar. Kun san albahar al-shi'ri menene bahar ne? Bahar duka duka nawa ne? 16 ne, 16 ne. Amma wa ya ƙara guda biyun? Al-Akhfash. Al-Akhfash almajirin Sibawaihi ne. Shi kuma Sibawaihi almajirin wane ne? Al-Farahidi, Amr al-Khalil. Ok, amma adadin duka duka 14 zuwa ainihin 15, shi ya ƙara ana ganin ɗaya daga ciki suka zamanto 16. To baitocin da waɗannan baitoci masu wannan yawa duka duka a cikin Albaharu Tawil ne. Baharu Tawil shine mafi yawan baitocin da malamai suka rubuta a ciki, yawancinsu gaba ɗaya. Lamiya ta Imrul Qaisi, an kalla ainihin abin tawil na misali. Baitocin ɗan gidan Imam Abu Dawuda, Alha'iyya, Baharu Tawil. Haka kathir. Albaharu Tawil, Safiyuddin Al-Hulli yake cewa, yana bayani, ya ce tawilun lahu bainal buhuri fada'ilu. Haka yake sai ɗauko bahari ya ce ga matsayin shi, ya gaya maka ina aka yi wannan rubutun. Ina tafa'ilin albar fa'il guda huɗu ne. Menene? Fa'ulun mafa'ilun, fa'ulun mafa'ilu, fa'ulun mafa'ilun, fa'ul mafa'ilu. Ko ba haka ba? Yace tamassak bi hablillahi wattabi ilhuda wala taku bid'in la'allaka. Kaga albahrul at-tawil ne. Aina. To wannan kenan. Sannan kuma yana da ainihin rumuz kamar yadda muka faɗa, dan yana cewa ja'altu abajadin ala kulli qari'in dalilan alal manzumi awwala awwala. Kamar rumuz ɗin su ne kamar ka ce symbolizations. Za ga lafazi kaza ko dai harafi a waye baiwa. Tunda ƙura'an nan guda bakwai ne, gaba ɗaya akan ƙira'o'i guda bakwai ne, bai wuce haka ba. Hifzul ma'ani, an gane ko? Amma akwai rumuz waɗanda suke na magana ne. Misali idan ka ɗauki baiti na 108, ai kaga ram ba harafi ba ne, a kalma ce. Domin ana yana cewa da ya zo magana kan hamdala, ya ce wa maliki yawmiddini rawihi nasirun wa inda sirati wa sirati liqumbula bihaythu ata wa sada zayan ashimmaha lada khalafin, har zuwa ƙarshen inda ya ambaci abin da wato Hamza ya faɗa, alaihum ilaihum hamzatun waladaihum ila akhiri. To kaga nan wa maliki yawmiddin rawi ish Nasir. Nasir, Nasir ramzin wane ne? Ramzin mutum biyu ne, Alkisa'i dawa da Hafs. Ma'ana majority na makaranta ba sa cewa maliki yawmiddin, maliki suke cewa mafi yawansu. To wannan shine ramziyat. Mutum biyu ne kadai aka ruwaito maliki ko ka ce maliki da gare su, Imam Hafs da Alkisa'i, Ali bin Hamza Nahawi Al-Muqri'i rahimallahu al-jami'. Yan uwa masu albarka, wannan a taƙaice kenan game da abin da ya shafi.